أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين, وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na 14 ga wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 24 ga wata na uku miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 37 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal, ayat da Allah ke karantar da mu inna alqiyama liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Eh ne wanda Allah zai rarrabe tsakanin mummunai da wanda suke kafirai. Al-khabitha su ne kafirai, at-tayyib su ne mummunai masu imani. To Allah zai rarrabe tsakanin su. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd, sai Allah ya sanya kafirai sashen su wa sashe. Ya ce kafirai sashen su wa sashe, ko da ba 'yan ƙasa guda ba ne, ko da ba ƙabila guda ba ce, ko da ba kalar jikinsu guda ba ne, duka dai kahiri egal kahiri, duk tare za a tattara su wuri guda. Bayan wannan Allah ya ce fayarkumahu jami'an, Allah ya tattara su ya ɗora wani saman wani, fa yaj'aluhu fi jahannam, sai ya shigar da su jahannama. Allah ka kare mu. Allah ya ce ulaika humul khasiruna, wannan su ne khasararru. To wannan shine azabar da ke jira kafirai. To ayar da mun kwana kai, ayar da Allah zai karantar da mu su hannu akan kahirci, kahirci da suke su hannu, Allah mai gafara ne, yana iya gafarta musu. Shine Allah ce qul lil ladina kafaru.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Allah ce qul lil ladina kafaru, ka faɗa ga wanda suke kafirai, ka faɗa gare su cewa iyantahu, har idan sun ka hannu daga kahircin da suke yi sun ka bari, Allah ya ce yughfar lahum ma qad salafa, za a gafarta wasu duk abin da ya gabata, duk kahircin da sun ka ta yi, ko tsawon shekara nawa ne, inda ya sun ka tuba daga kahirci sun ka bari, to duk abin da ya gabata Allah zai gafarta musu. Kun ga sharadi nawa sai ya musu? Sharadi guda, iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. To shine ke karantar da mu ashe duk hadarin kahirci, duk munin kahirci bai kai hadarin munafiki ba. Kun ga munafikai azaba su ma tana da bambanci da ta kahirai. Domin Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Ba ka samu musu mataimaki. Suna can ƙasan ƙasa, kahirai suna sama, su munafikai su a can ƙasan ƙasa. To da Allah ya kawo sharuɗan tubansu, sai da Allah ya gindawo sharaɗi huɗu. Sharuɗan gama huɗu sai wa'in su kasance mummune ne. Domin da Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira, Sai ce illal ladzina tabu, kaga sharadi na dai, sai wanda sun ka tuba. Bayan sun tuba, Allah ya ce wa aslahu, kuma su gyara, su gyara ɗabi'arsu, su bar minahirci. Sharadi na uku, wa atasamu billahi, su yi riko da igiya ta Allah, su yi riko da kalmar la ilaha illallah, su yi riko da sharuɗin da Allah ya karantar da su. Sharadi na huɗu, wa akhlasu dinahum lillahi, su tsarkake addinin su domin Allah. Kaga sharadi huɗu. To duk da wannan, ƙarara Allah bai kire su mummunai ba, ya ce idan dai sun ka cika wannan sharuɗa guda huɗu, fa ulaika ma'al mu'minina. Kaga ƙarar Allah bai ce fa ulaika al mu'minuna, a fa ulaika ma'al, suna tare da mummunai. Har yanzu ba su san mummunai na hakika ba, suna dai tare da mummunai. Sai Allah ce fa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Kaga Allah bai ce da sannu zai ba su ba, sai Allah ce da sannu zai ba mummunai in sun shiga cikin su suna da kuɗi ba da mina hirci. Amma kahirai ga su, Allah ya ce qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Da sun bar kahircin, to duk abin da ya gabata Allah zai gafarta musu. Wannan shi zai karantar da mu ashe zama annabi Makka, duk irin tsangwamar da sun ka ta haɗuwa da ita na azaba, ba ta kai da musibin Madina ba. Saboda Makka kahirai ne, ku yi ba su yi, ba wata jayayya, ku yi ba mu yi. To Madina can tare da munafikai, suna tare da mummunai, sai su ɗauki sirrin mummunai su kai makiyansu, kuma su hurta su yi imani da baki, su yi imani, ba a gane cewa kahirai na sai da Allah ta bayyana su, ba a gane munafikai sai da Allah ta bayyana su. Shi yasa Madina sun ka wahala fiye da wahalar da sun kai Makka. Allah ka kare mu da munafici. To shine Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ya ce wa in ya'udu, har idan suka komo wa kahirci, faqad madat sunnatul awwalin, to sunnan mutanen farko ta gabata. Bana an ba su labari yanda an kai ma mutanen annabi Nuhu, yanda an kai ma mutanen annabi Hudu, yanda an kai mutanen annabi Salih, yanda an kai mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Musa, duk labarin da ya zo. To shine Allah ce sunnan mutanen farko ta gabata, yanda an kai mutanen farko labarin su ya gabata, in ba ku hannu ba kuma haka za a yi muku. Allah ka kare mu. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Allah ya ce wa qatiluhum, ya ku musulmi ku yaƙi wanda suke kahirai, hatta la takuna fitna, sai ya kasance ba rago wata fitina, ba rago wata shirka, ba shirka ba mushrikai, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, har ya kasance addini gaba ɗayansa ana yin shi ne domin Allah, sai ya kasance tauhidi ne tsintsa babu shirka. Allah ya ce fa inin tahau, amma idan sun ka hannu daga aikata kahirci, to nan kar ku yaƙe su, sun zan yan uwanku musulmi. Idan sun ka tuba sun ka bar kahirci, sun zan yan uwanku musulmi. Fa inna Allah bima ya'maluna basir. To yanzu daga na a duk abin da suke aikatawa Allah kuma na gani. Sai ce mi?
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce amma wa in tawallaw, har idan suka juya ma imani, ba su musulunta ba, ba su imani ba, to fa'alamu, ku musulmi ku sani, ku mummune ku sani, anna Allah maulakum, Allah majibincin lamarin ku ne, zai ba ku cin nasara a kansu, ku yaƙe su kuma ku karya su. Ni'mal maula, madalla da majibincin lamari shine Allah, wa ni'mal nasir, madalla da mai taimako shine Allah.
Iya za Allah shine maulanka, shine mataimakinka, ai ka huta. Madalla da wannan. Allah ka kasance mataimakinmu. Na'am.
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa'alamu, ku sani ya ku mu'minai, annama ghanimtum min shay'in, duk abin da kun samu na ganima, min shay'in, ko mai yawansa ko mai zaman shi kaɗan ne, ku sani fa anna lillahi khumsahu, ɗaya bisa biyar na abin da kun samu na ganima to na Allah ne, walin rasuli, kuma na manzon shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walidhil qurba, na dangi annabi ne, wal yatama, da marayu, wal masakini, da talakawa, wa bin sabili, da yan hayya. Wannan haka Allah ya yi umarni a raba ganima. Misali, an yi yaƙi an samo ganima, to duka yawanta sai a tattara ta a kasa ta gida biyar. Idan an kasa gida biyar, ɗaya bisa biyar humusi, to shine Allah ya ce nashi ne, na manzon Allah ne. To nan da aka ka suna Allah, wannan domin tabarruki ne, jami'a ƙara ma abin armashi da daraja. Mun fahimta? Saboda mi Allah da shi da ganima, Allah mi da shi da ganima, amma ka suna Allah ne domin a darajantar da abin, kamar da Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Kaga Allah da annabi sun kai cancanta ku nemi yardar su. Ai an ka suna Allah shi ma nan tabarruki domin a ƙara darajantar da al'amari. Ku bi annabi, fa in tudi'uhu tahtadu. Yalla mun fahimta. To shi ne nan ma da Allah ya ce duk abin da kuma samu na ganima fa anna lillahi khumsahu, ɗai bisa biyar na Allah ne. To ya ne da araban ganima kenan? Misali, bari mu muku misali da kuɗin da muke hararowa. Yanzu misali ya ce an tahi yaƙi an samo ganima, ganiman nan miliyan 5 ne, miliyan 5. To sai an ce miliyan kin nan biyar, ɗayan ɗaya bisa biyar kin nan shine za a keɓancewa ɓangaren Allah da annabi, da wanda an kashe ranto dange marayu 'yan hayya. To kun kenan miliyan kin nan biyar sai a ɗebe guda a bar miliyan nawa? A bar miliyan 4. To su kansu wancan miliyan guda da an ka ɗebe, wanda an ka ce na Allah ne da annabi, to shi ma za a karkasa shi ne gida biyar. Na laban fahimta. Ga kaso huɗu nan ce, misali ga miliyan 4 can da an ka keɓance, dama su na mayaƙa na, za mu kai mu ga yadda za a raban su. Su dai wanga guda da an ka ɗebe, miliyan kin ga guda da Allah ya ce ɗai bisa biyar na Allah ne da annabi, to kaga sai kaso guda a ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce kaso guda a ba annabi, shi ma sai a raba shi biyar. Wannan miliyan guda shi ma sai a raba shi biyar. Mun fahimta kenan, kaso guda shine na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaso na biyu shine na dangi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su Banu Hashim da kuma Banu Muttalib, banda Banu Abduddar, kamar da ni muku bayani jiya, saboda su sun ɓangaren kahirai ne, su ba a zancen su. Kaso na uku shine za a ba marayu Kaso na huɗu shine za a ba talakawa. Kaso na biyar shine za a ba 'yan hayya. Ga kenan miliyan kin ga da an ka keɓance, 200 na za a ba annabi ciki. 200. Dangin annabi 200. Marayu 200. Talakawa 200. 'Yan hayya 200. Shi kenan ya ƙare. To su ko wance ya miliyan 4 su na mayaƙa na. To su ko yanda ake rabin mayaƙa, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ce yanda annabi yake raba musu. Idan ka zo bisa doki, in ka zo bisa doki za a baka so uku. Misali, da za a ba kowane mayaƙi jika 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. To shi wanda ya zo bisa doki jika 300 ake bashi. Jika 100 nashi ne, jika 200 na doki na, saboda kula da doki, ciyar da shi, saboda ko ta kwana da an ce ya hayya alal jihad dama yana ƙoshe, yana shirye. Haka ake yi, haka ake raba su, haka annabi yake raba musu sahabbai. Kuma wani lokaci annabi na iya canza wani salo wanda ba haka ba, saboda an miƙar da abin da hannunsa sai yanda ya raba su. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabil in kuntum amantum billahi, in kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna, da abin da mun ka sabkar, ala abdina, akan bawan mu, yawmal furqan, inin rarrabewa, ranar da an karrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, yawmal taqal jama'an, a ranar haɗuwar jama'u guda biyu, ga jama'a ta mummune, ga jama'a ta kahirai. To Allah ya ce in dai kun yi imani da wannan, ma'ana in dai kun yi imani da Alƙur'ani, kun yi imani da Allah da Alƙur'ani da ya sabkar, haka ne hukuncin ganima yake. Duk yanda kuma annabi ya raba, ba mai cewa dan me, dan me an kai kaza, dan me an kai kaza, in dai akwai imani. Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah kan komai mai iko ne. Yalla mun fahimci ayar. Na'am.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Wannan aya Allah zai suranta muna mayaƙan ga kowane ga da inda ya fito kuma ga inda ya tsaya. Tsakanin annabi da ya fito da Madina su da sahabbai, da kuma mushrikai da suka fito da Makka su da mutanensu, hatta Abu Sufyan ta ina ya bai sulale, shine wannan aya za ta suranta muna. Kamar za mu gani. Shine Allah ya ce, iz antum, ku tuna ya ku mummunai, iz antum, sa'ilin da kun kasance, bil udwa, ya ce udwa kamar ka ce ɓangare, sa'ilin da kun kasance ɓangare, ko kuma ka ce alwadi, domin an ce udwa da larabci shine alwadi, wadi, mun san wadi, ɓangaren rahi na kaza misali. To sa'ilin da ku mummunai kun kasance bil udwa, ɓangaren rafi a duniya, ma ce a duniya wanda ya kusa ga Madina, ma'ana ku kun kusa da Madina, saboda ku da Madina kun kai ta cewa a duniya ta anisun nana al'adana, adana abu mafi kusa. To in za ta anis kin shawai a ce duniya. Mun fahimta ko? Eh, to kenan Allah na karantar da mu mummunai sa'ilin sun kasance ɓangare na kusa ga Madina, su sun kusa da Madina, inda sun ka tsaya da za a suranta sun kusa da Madina he da suwa, he da mushrikai. Allah ya ce su ko ɓangaren kahirai, wahum, su ko kahirai, Bil udwa, su ma suna rafi ko kace ɓangare na alquswa mafi nisa daga Madina, domin nan ana auna ne da Madina. Kenan su mummuni sun kusa da Madina he da suwa, he da kahirai. Su kahirai wahum bil udwa, suna ɓangare alquswa mafi nisa ga Madina. Shi ma ta'anis kin shi ya ce aqsa, aqsa mafi nisa wuri. To ya ce quswa ta'anis kin su kenan, mafi kusa, ma afwa mafi nisa ga inda suke, ga inda Madina take. To kaga su mummune sun yi kusa da Madina, kahirai sun yi nisa ga Madina. To Abu Sufyan fa, sai Allah ya ce warrakab, shi ko Abu Sufyan shine ake nufi, ma'ana fatake wanda sun fito da ayari na kasuwanci. Allah ya ce su ko asfala minkum, suna ƙasa gare ku. Kenan su sahabbai sun yi kusa da Madina kun ɓangaren tudu suke, su ko kahirai sun yi kusa abin nan, sun yi zama nesa da Madina, su ko suna ɓangaren su masu abin nan bisa tudu. To sai zan su ko Abu Sufyan suna yamma gare su, inda suke ƙasa ne, ƙasa ne gare su. Su mayaƙan sun yi zama saman tudu, sai Abu Sufyan ya samu hayya ta ƙasa gare su da sulale ya tsere, ya tsere washi. Kenan kaga ta inda ya bi sai da Allah ya karantar da mu. Kenan yana ta ƙasa, yana ta ƙasar rafi, ta ƙasa ya samu ya sulale ta ya ce. To wannan haɗuwa da an kai, Allah ya ce walau tawa'attum, da ayi alƙawari ne da ku na cewa a zo za a gwabza kai, Allah ya ce lakhtalaftu fil mi'adi. Allah da kun saba ma lokaci, da kun saba ma wannan lokacin da an ka sayya, da wannan rana dai ba za a same ku ba, saboda ba ku shirya ba, ba da shirya ki kun fito. Ina cewa an kai a to a haɗu a gwamza, da sai kun saba ma ranar, sai kun saba ma lokacin, sai kun tai ku yo shiri. To ga ta riske ku ne ba cikin shiri ba, kuma aka yi tazarci. Kaga inda alƙawarin an kai wannan rana, da za ku saba ma wannan yini. Amma Allah ya ce walakin Allah, walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya zartar da wannan ne domin Allah ya hukunta al'amarin da kana maf'ula, ya kasance abin aikatawa la mahala, tabbas ya auku. Dole sai ai wannan haɗuwa, kuma dole sai ai yaki. Saboda me? Allah ya ce liya halika man halaka, saboda duk wanda zai halaka ya zan kahiri, ya kasance halaka ya halaka ne an bayyana akan hujja. Da ganin dai wannan yaƙi da an kai, musulmi adadin su kaɗan ne, ba su da koma kan mai, da adadin ku mai yawa an gwauza kai, in kana da rabon imani ya kamata ka musulunta. Wa ya haya man hayya an bayyana, wanda shi ma zai rayu ya kimtsu ya zan musulmi, ya zai ya musulunta ne an bayyana akan hujja, ya ga kai ga gaskiya inda take. Yalla mun fahimta. Allahu akbar. Allah ya ce wa inna Allah la samiyun alim, lalle Allah mai ji ne kuma masani. Na'am.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
To al'amarin da ya faru yaƙin nan da an kai, sai da annabi Allah ya suranta mu annabi yana cikin barci, annabi na kwana, sai da Allah ya suranta mu annabi mayaƙan ga su yadda suke. To kun san duk abin da su annaba suke gani a cikin barci haka ne, saboda kowane annabi tanamu ainahu wala tanamu qalbuhu, ido ke barci amma zuciya ba ta kwana. Shi yasa duk abin da annabi zai gani cikin barci haka ne, haka ne abin da ya faru ne. To shi ne Allah ke karantar da annabi id yurikahumullahu, tuna lokacin da Allah ya nuna maka su wannan adadin kahirai fi manamika, cikin barcinka da kake yi, Allah ya nuna maka su kalilan kaɗan ne. Sai annabi ya tashi yana karantar da sahabbai, kai adadin su kaɗan ne, Allah ya nuna min su. Allah ya ce walau arakahum kathiran, da Allah ya nuna masu masu yawa ne, kuma ka bayyana masu sahabbai sun ka tabbatar da masu yawa ne, lafashiltu, da sun yi raki, Wala tanaza'tum fil amri, da sun yi jayayya cikin al'amari, da sun ci haba annabi, wannan yawa da gare su ya kamata a bari har mu shirya. Da an ta jayayya, wasu ce a shirmi za mu mutai, wasu ce a ku bari da mu shirya. Kaga da za a yi rami kuma da za a yi jayayya cikin al'amari. Walakin Allah sallama, sai dai Allah ya amintar da ku, Allah ya amintar da ku, za a yi yaƙin nan ba za ta tashi hankali ba. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne dangane abin da cikin zuciyoyinku. To sai Allah ya koma akan mummune su ko.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم.
Saboda me?
ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Gaskiya ne.
وإلى الله ترجع الأمور.
To kun ga yadda Allah ya nuna wa annabi su cikin barci. To su sahabbai da shike barci su ba irin na annabi ba ne, su za a nuna musu shine ya kasata lama nama, gasu gasu za su gani. To shine Allah ke karantar da su cewa wa idh yurikumuhum, ku tuna lokacin da Allah nuna muku adadin kahirai, idh taqaitum, lokacin da kun ka haɗu ga ku ga su, sai Allah nuna muku su fi a'yunikum, cikin idanunku ku sahabbai, Allah nuna muku kahiran nan kalilan kaɗan ne, ɓangaren ku kenan. Haka su ma ɓangaren su, wa yuqallilukum, sai Allah ya kaɗantar da ku ku sahabbai, fi a'yunihim, cikin idanunsu su ma kahirai, sai aka nuna musu ai sabancin ba su ne kaɗan ne. Ta yadda aka nuna muku su kaɗan ne, su ma sai aka nuna muku su, aka nuna musu kaɗan ne. Shi yasa sai izgile ɗauke su, suna ta waɗancan ma za mu ɗauka makamai, an ce sauran sun fita da makamai, wannan can za mu ɗauka makamai. Allah ya ce duka wannan ha li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya zartar da al'amarin da ba makawa ba makawa sai ya faru. Ai shine Allah ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn taqata. Wallahi akwai aya, abin ya kasance aya mai girma fi fi'atayn taqata, cikin tawaga bi da ta haɗu. Wallahi aya ce. Kai ka diba yanda ga mushrikai da yawa, amma Allah ya kadantar da su da idanun sahabbai, suna ganin su ‘yan kaɗan ne. Amma Abdullah dan Abu zai wannan tambaya sai suna hira su da Abu afwan Abdullah dan Mas'udu, sai suna tambayar juna su sun kai su 50, kaya ya su 50, sai har suna jayayya, kai sun kai su 50 kaɗan ne. Yanda Allah ya nuna musu adadin kahirai, kuma di ba su dubu ne wa, amma sai Allah ya kadantar da su. Kai al'amari sai Allah. Su ma mushrikai sai aka nuna musu sahabbai ‘yan kaɗan ne. Wannan duka domin Allah ya sa sai an gwabza ba makawa. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah shi yasa duk abin da Allah ya ne ya kasance sai ya kasance. Sai dai daga baya ta wanka ana kai kai Allahu akbar. Sai Allah ya ce mai walallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ne ake mayar da komai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma mu ne masu imani. Wannan Allah da kai ne yana shansha'a su, yana ƙarfafa su. Allah ya ce idza laqitum fi'atan, ya ni kun ka haɗu tawaga ta kahirai, kun ka haɗu su za a gwarza. Allah ya ce fasbutu, ku tabbatu, ku tsaya da tinanku, ku tsaya da rugaduganku, kar ku yi tsoro. Wadhkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa. Wani abu sai zikiri. Ba abin da Allah ke cewa an tashi ayi sai da yawa da yawa kamar zikiri. Kariba har hilin yaƙi, har hilin yaƙi Allah ya ce ayi zikiri, a ambace shi. Wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da kyau da yawa. Saboda zikiri shine ke kama dan adam sauƙin rayuwa. Ku diba wani bawan Allah ya tsohuwa, ya dan kwambi, ga ayyuka, ga ƙwadago ya mai yawa. Ya zo ce wa annabi inna shara'ir islam kar kasurat alayya. Annabi shari'o'i na musulunci su yi mini yawa. Fa akhbirni an shay'in atashabbasu bihi.
Annabi, ka faɗa min abin da zan riƙewa domin in samu sauƙi. Annabi ce la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Kar ka yi saki face harshen ka kullum zai yana ɗayyace ga ambaton Allah. Wallahi duk in ga al'amari ya ma inda ya kai ma inda ya kai ma na bahaushe ya ka rasa gabas ka rasa yamma, riƙe zikirin Allah. Wallahi riƙe zikirin Allah malam, riƙe zikiri. Musamman akwai kalmomi guda huɗu wanda annabi ya ce Allah ya san su da komi. Wannan kalmomi guda huɗu shine subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wannan kalmomi annabi ya ce Allah ya san su da komi, kuma su ne da shan aljanna, su ne da shan aljanna. Isra'i da Mi'raji da an kai da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya haɗu da Annabi Musa sun ka gaisa. Bayan za su ban kwana, Annabi Musa zai ba annabi Muhammad sako zuwa ga al'umma. Yace ya kai Muhammad, ga sako zuwa ga al'ummarka, in ka zo ka gaishe su muna amsawa. Annabi Musa ce kuma ka faɗa musu aljanna hako ne tallin tal. Wallahi zikiran Allah da za su yi shine da shan aljanna. Shi yasa kana faɗa subhanallah ana dasa ma itti, kana faɗa walhamdulillah ana dasa ma itti, kana cewa wallahu akbar ana dasa ma itti. Duk kalmar da kai ana dasa maka itti. Duk wanda ya yi mu zikiri da yawa to aljanna shi ta ita ce. Shi yasa in kana zamne wallahi ta zikirin Allah. Ba wanda yake da aiki yi kamar musulmi. Wallahi musulmi shi na da aiki. Da yanda ka zamna kar ka yi irin karantarwar shaidan ya ce wallahi ni mutane su wace bar dai in rage dare in kamo dan filinkin nan ga dan filinkin ga ko in kamo dan jokin ga iyi saboda ban da aiki. Kada adda zikiri, ga kada zikiri. Wani yanzu an gaske shi dai shi na shi habawa ne, to kai kuwa ne ni dai nawa nan na ne ba abin da zai ba wai da abin da zai. Ga Qur'ani ga zikiri. Hilin yaƙi ma Allah ya ce a riƙe zikiri, hilin yaƙi. To wallahi tana kai da azzauni. Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce wa zkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun. Tabbas za a shi kanku, tabbas za ku samu rabautuwa duniya da lahira. Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce wa ati'u Allah, ku da'a ga Allah, wa rasulahu, ku da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala tanaza'u, kan ku riƙa jayayya. Allah jayayya ba ta da kyau, jayayya ba ta da kyau, sai wanda take ta alkhairi. Hatta ahli kitabi Allah ya ce wala tujadilu ahli kitabi illa billati hi ahsan. To balantana wa ku jayayya ba ta da kyau. Allah ya ce wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, fatafshalu, saboda idan kun kai jayayya fatafshalu, kama a ce fatada'afu, za ku yi rauni. Jayayya take kawo rauni. Duk idan kaga ana jayayya tsakanin wane da wane, tsakanin su wane da wane, to ta nan sai an samu rauni. Wallahi fatafshalu, za ku yi rauni. Bayan wannan Allah ya ce wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku sai ya tayi, ƙarfin ku sai ya tayi. Daman ka haɗu na haɗu mu haɗu sai mu yi ƙarfi, amma da mun jayayya kowa ya warwace, shikenan ƙarya ta ya ce. Da haka Allah ya ce wasbiru, ku yi hankuri. Wallahi haɗuwa ta ibada sai ayi hankuri. Duk Allah haɗa ka da abokanan ibada sai ayi hankuri. In babu hankuri babu yadda za. Kuma da an kasa hankuri an kawace, to kuma ƙarfi ya tayi, kuma an samu rabon kanu. Dan wancan da ya ce ya samu mabiya, wanga ma da yana sai ya samu mabiya, wanga ma da yana sai ya samu mabiya, wanga ma da yana sai ya samu mabiya. Kuma cikin mabiyan na akwai shedannu. Eh mana, akwai shedannu. Yanzu sai a koma concurrence, a koma kwantar. Ai wani ba su iya da kai, su wani su ma ci ana zuga su ina wa iya ba su iya da ku. Ake ajaba shi kenan Allah lalace. Ƙarfi ya tahi. Kin sa Allah ce wasu bi kun hankuri. Inna Allah ma'as sabirin. Allah na tare da masu hankuri. Allah ka sa mu ne. Na'am.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Allah ce wala takunu, kar ku kasance Kallazina kharaju min diyarihim, kamar waɗannan da sun fito daga cikin gidajensu. Allah ya koma mana da hilin Badar har yanzu. Su Abu Jahal da suka fito daga Makka. Allah ya ce wanda sun fito daga cikin gidajensu babaran suna takama, fitowar daman takama ce. Kun san su kafirai duk tanadin da suke yi suna abin nan kwarewa a daka, to na hita na hili yaki. In ga kahir ya iya san takobi wanda duk kusan yawa na zinariya ce ko azurfa, yana iya sayan silke na yaƙi wanda ko yana yi musu adon zinariya da azurfa, saboda ranar yaƙi ya hito ya ga masa sai hula ta yaƙi ta kwano wanda duk an kewaye ta da zinariya ko ina, saboda iya hito a ga shina ƙyalƙyalniya, a ga shina walasniya. To haka ne suka yi suka hito. Ai shi yasa ganimar da ake samu silke yaƙi kawai na kayan dukiya ce mai yawa. Silke yaƙi kawai malam Allah dukiya ce mai yawa. To shi ne Allah ce kar kasance kamar sun ka hito daga cikin gidajen su babaran suna takama wari a annas kuma domin su nuna mutane. Kamar da Abu Jahl ya ce da Abu Sufyan ya ce mai su koma, su koma wasu tunda sun samu sun tsere dukiyar ta sun to kariya ko to sun samu sun tsere su koma, ya ce a sai sun nuna mutane, sai yankin nan ko ina an san Qurayshawa sun hito. Kaga dan sun nuna mutane ne, wari a annas dan sun nuna mutane ne. Allah ya ce wa yasudduna an sabilillah, kuma domin su kange ga hanyar Allah. Ganin suke bar su kashe musulmi, iya su daga nan a barshin dore ma addinin musulunci. Allah ya ce wallahu bima ya'malu muhit. Allah game da abin suke aikata mai gani ne, ya kewaye su. To maimakon su komo sai sun kai kansu, shi yasa ma sai Allah ya ce ya hada su da shedan.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Allahu akbar.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
To wannan mushrikai sun ga suna takama, suna alfahari, suna kan hayya, kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce, to Iblis shaidan shi ma sai hito da rundunar shi ta mayaka. Kun ga mun gani jiya, hatta Darun Nadawa da sun ka zauna suna shawari yadda za su aikata ga Annabi Muhammadu, shaidan bai zo ba, ya zo ya ba da gudunmuwa ta yi. To yanzu za a yi ta yaƙi, me kake gani? Ai sai ya gani. Kai, suna kan hayya sai sun ga wata tawaga nan ta mayaka a cikin shiri, sun yi shiri na mayaka, su ma za su ta wuri yaƙi. Suna kai gare su, suna dibin shugaban mayaka wanda yake komanda, ashe Suraqatu bin Malik al-Ashja'i, shi ko sananne ne, sun san wanda annabi. An ka gaisa, ina zuwa wani Suraka? Ya ce, a ina za ku? Tun yaƙi zuwa ga Muhammad. Ta to, wani jarun lakum, wani ma to ku na kuke da ƙiyayya da shi, mu ma ai ya kai muna inda kai muna, dan ku tai mu tai. La shedan sakare da malam. Allah shedan ba wanda kai ga shi ƙawata abu, shi ƙawata ma abu lahiya lau, a shi dai kai mutum ne ya baro shi.
Shi ne Allah ke karantar da mu. Allah ya ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. To na lokacin da shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, wa qala, ya ce musu la ghaliba lakum al-yawma, yau kan ba mai samun cin galaba akan ku, minan nas, daga cikin mutane kowane ne, saboda wa inni jaru lakum, ni mai kama muku ne.
Bumbun kari.
Eh, yana bugun kari. Ashe ku takkara ce. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce falamma tara'atul fi'atani, lokacin da tawaga biyu sun ka haɗu, kowa ya ga kowa. Allah ya ce na kasu ala ya kabahi, sai sun ga wani jawo da baya da baya da runduna ta yi, ya hawa jawo da baya da baya da runduna ta yi. Wa qala, ce musu inni bari'un minkum, Allah ni na bar ku, na barrata daga barin ku, na bar ku. An ce suna daga sauti, suraqatu ila ayn, ila ayn, ina zaka kuma ya zaka wai haka? Yace inni ara ma la tarawna, Allah na ga abin da ba ku gani. Ashe shi ya ga mala'ika Jibril, ya hawa ya ga mala'iku su har sun kowa ne, har da su mala'ika Jibril. Ya ce wani ya lalace. A ya ce wani abin da ba ya tsayawa. Ya ce inni bari minkum, ni na bar ku, inni ara ma la tarawna, na ga abin da ba ku gani ba. Wai kuma daga ya ce inni akhafu Allah, ya ce wallahi Allah shi ke tsoro, ya ce Allah shi ke jin tsoro, wallahu shadidul iqab, ya ce Allah mai tsananin azaba ne. Kaga kai su ya baro su. To haka ne shi da yake ya kai mutane ya baro su cikin halaka. Allah ka kare mu. To sai ya ce
Na karanta.
Allah ya ce idh yaqulu al munafiquna, kuma ka tuna lokacin da munafikai suke faɗa, wallazina fi qulubihim maradun, waɗanda cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya na munafiki, su ne dai munafikan. Abin da suke faɗa ga mummunai su a cewa garra haƙura ya dinuhum, waɗanda addini su ne ya roƙe su, imanin su ne ya roƙe su. Kun san shi wanda yake kasalalle, wallahi idan ya ga kana hidima wa addini, kana sanya dukiyarka a cikin addini, ko kuma za ta wuri wa'azi ya ga kana shiri, wani lafiya ya wa'azi gare mu, ina ya can ya mai ko can Doso, can Tillabéri, wa'azi har ya mai har Tillabéri, iko Allah, kai suwa da dai, kai suwa da dai, ba abin da sha musu kokarwa, ai ba ya boza shi ba, kai suwa da dai wasu aiki eh zuwa za ci kai ana ganin wani sha da shi ma ta yana shi kai shi za ka liƙe shago ta yi wajen wa'azi waɗannan wai hanya mai ya wani ce gago gago yan ƙarfi ya zana na ya wai ƙarfi imani na wai. La na ƙala na ya ce dai zana na gwada ma ƙarfi imani me sai da riga zai ta wa'azin ƙasa. Yace duk ƙarfi imani gaba gadda ya zana ba. Yace wallahi riga ta cikin sai suna ta wa'azin ƙasa. To ya ce garra haula dinuhum, addini su ne ya buɗe su. Da an ce wani ta jihad, da an ce Muhammad ya ce wa atan yaki, sai su su kama hanyar su dai har aka kashe su. Wai addini su ne, imanin su ne ya rige su. Allah ya ce ba sani ba wani tawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun, gwani mai hikima. Na'am.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce walau tara, da zaka ga, id ya tawaffa alladhina kafaru mala'ika, lokacin da mala'iku suke karɓar ran kahirai, da za a nuna maka kai la tara amran fazi'an, Allah da zaka abu, da zaka abu mai hirgitarwa, da zaka yi hirgicewa, ba ka iya tsayi wannan wuri, ka ga mala'iku na tasgaran kahiri, kai ba ka iya tsayawa saboda akwai ban tsoro. Allah ya ce yadribu da wujuhahum, suna bugun huskokinsu sai an duke su, wa adbara kuma da bayukansu. Wannan aya ta shahi wajen cire ran kowane kahiri wurin mutuwa, amma kuma aya tana ƙara bayyana mana abin da ya faru ranar Badar, yanda su mala'ikun sun ka karkashe kahirai.
To da za a nuna wa mutum kai wannan abu da daɗin kallo. To haka ne kuma wajen ɗebaran duk kahiri haka ake musu. Suna dukan huskokinsu da bayukansu, wa zuqu azabal hariq, ana cewa ku ɗanɗani azaba ta hariq, azaba ta gobara. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan abin da hannayen sun gabatar ne, kafirci ku ne jawo muku wannan. Wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah bai kasance mai zalunta bayu ba, bayu suke zalunta kawunan su. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Allah ya ce wannan mutanen Makka, wannan mushrikan Makka, kahirci da sun ka aikata Allah ya halakar da su. Allah ya ce kada abi ali fir'auna, ai kama al'ada fir'auna ce da mutanensa, aqida su ta kahirci. Wallazina min qablihim, da wannan suke gabanin su, mutanen annabi Nuhu da annabi Hud da su annabi Salih alaihi salam. Allah ya ce kafaru bi ayati Allah, sun kahirce mu ayoyin Allah. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu, ma'ana Allah ya kama su akan laifin da sun ka aikata. Inna Allah shadidun, inna Allah qawiyyun, Allah mai ƙarhi ne, shadidul iqab, kuma mai tsananin iqaba, mai tsananin azaba. Allah ka kare mu. Na'am.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
To kun ga wannan Qurayshawa da an halakar da su, su ne sun jawo maka su musiba, saboda babu al'ummar da Allah ne in ta suka kamar su, babu al'ummar da Allah ne in ta suka kamar su. Suratul Baqara mun gane da Annabi Ibrahim ya musu addu'a, yanda garin Makka Allah ya ni'imta shi. Nan ƙasa cikin suratul Ma'un ko suratul Quraysh yadda Allah ya karantar da mu, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ga abinci, ga aminci, me ake so? Ga abinci, ga aminci, me ake da buƙata? Allah ya ba su. Su ne wanda Allah ya cewa wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu. Su ne kaga shi ni'ima Allah ya musu, sai sun ka canza ni'imar da kawunan su, sun ka canza ta daga ni'ima ta komo ni'ima. To shine Allah ke karantar da mu. Allah ta zalika, wannan labarin da anka baku na halakar da su da an kai, bi anna Allah lam yakun, Allah bai kasance wa mughayyiran, mai gayyara, mai canza ni'imatan ni'ima wadda an'amaha ala qaumi, wadda ya ni'imtar da ita ga bayu. Allah bai kasance yana canza ta ba karan kansa. Allah ya ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun ka canza ta da kansu. Kun ga wannan ni'ima, maimakon su bi annabi abin da ya zo da shi, sai sun ka kafirce. Ni'imar da Allah ba su ta komo ni'ima ta san azaba. Ga ni'imar da Allah ya musu, to babban ni'ima da Allah ya ƙara musu akai shine turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai sun kafirce mishi. To shi da Allah ce Allah bai kasance ba yana canza ni'ima wadda ya ta ga mutane hatta sai su za su canza ta da kansu, su ne masu canza ta wa kawunansu. Wa anna Allah samiyun alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Aya ƙarshe.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Allah ya sake maimaita mana wannan aya domin abin ya ƙara zama jan kunne gare mu. Abinda wa Allah ya musu, abinda sun ka aikata, irin abinda na gabanin sun ka aikata ne, shi yasa Allah ya musu haka. Ba fa zalunta su Allah ya ba, kuma sunna ce ta Allah dukkanin mai ƙetare iyaka. Shi yasa Allah ya ƙara maimaita wannan aya domin a ƙara jan kunnen mu, a ƙara bayyana mana haɗarin kahirci. Shine Allah ya ce ka da abi ala fir'auna, abinda wannan Quraysha sun ka aikata, ai kamar abinda Fir'auna ya aikata ne da mutanansa. Domin in Qur'ani ya ce alu fulanun, ana nufin shi da an ka ambata da mutanansa.
Allah ya ce wallazina min qablihim, da wanda suke gabanin su, mutanen annabi Nuhu, mutanen annabi Hudu, mutanen annabi Salih, mutanen annabi Shu'aib, mutanen Annabi Ibrahim, mutanen annabi Lut, mutanen Annabi Musa, duka mutanen annabi Isa, duk abin sun ka aikata irin abin da Fir'auna sun ka aikata ne, irin abin da Quraysh kuma ga sun ka aikata ne. Allah ya ce kazzabu bi ayati rabbihim, dukkanin sun karanta da ayoyin Ubangiji ne, da na farkon su da na ƙarshen su duka sun karanta da ayoyin ubangijin su ne. Allah ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai mun ka halakar da su akan zunuban da sun ka aikata. Mun ka halakar da su ta bisa zunubin da sun ka aikata. Ba wai Allah ya kama su ba ne kawai haka nan, zunubin da sun ka aikata ne Allah ya kama su akai. Allah ya ce wa aghraqna ala fir'auna, kaga fir'aun da mutanensa Allah ya ce mun ka nutsu da su cikin ruwa. Kai wa kullun kanu zalimin, dukkanin sun kasance azzalumai. Wal kafiruna zalunci, kaya da ce shirka, haka sun kasance. Shi yasa Allah ya musu wannan azaba. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Insha Allah sai da dare sai mu tashi wannan aya ta 55, inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Abin mu karanta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana dai cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Mu musulmi a cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi.
Amin.
Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi.
Amin.
Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sauran, Allah kyauta mu kuma mu. Wannan ibadodi da muke, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana wannan ibadodi da muke yi. Allah, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka sa aljanna ce makoman mu, Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Allah ka malalo mana rahama cikin wannan ƙasar tamu ya Allah. Allah ka kwararo mana rahama cikin wannan ƙasar tamu ya Allah. Allah ka ƙara mana tsaro cikin wannan ƙasar tamu ya Allah. Allah ka tsare mu da kanka ya Allah. Allah, duk masu shari Allah ka magance mana su ya Allah. Duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari Allah ka magance mana su ya Allah. Allah ka tsare mana tsaronka, Allah ka tsare mana tsaronka. Ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Falastin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da lafiya, Allah ka ƙara mana kasance jari na bauta gare ka. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.